Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da al'ummar Najeriya suka kaɗu da ganin wani rahoton da wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bin diddigin kasafin kuɗi a ƙasashen Afirka ta fitar, na samun cushen ayyuka 11,122 da kuɗinsu ya kai naira tiriliyan 6.93 wanda Majalisar Dokokin ƙasar nan ta yi a kasafin 2025. Masana na ganin cewa gwamna ko shugaban ƙasa kaɗai ke da cikakkiyar dama ta takawa abin burki.
Babban mai matsala idan aka ce majalisa sun yi cushen ayyuka, to gwamna ne ko shugaban ƙasa. Domin abin da doka ta baka dama a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, duk sanda majalisa ta gama gyare-gyaren kasafin kuɗi ta da maka da shi, to abin da ake buƙata idan kana da wani abu da bai maka ba, to kada ka sa hannu ka fito da gyare-gyaren ka sake mayarwa majalisa. Amma matuƙar ka saka hannu, to wannan abin ya zama doka.
Shi kuwa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya bayyana cewa ba ja'in ja ko musayar yawu tsakaninsu da fadar shugaban ƙasa ta kai su majalisa ba, face taimakon ɓangaren zartarwa da tsare-tsaren ciyar da al'umma gaba. A cikin wannan shekara ne shugaban jam'iyya mai rajin kare haƙƙin talaka ta PRP Malam Aminu Kano ke cika shekaru 42 da rasuwa. Sai dai shin abin tambayar a nan shine 'yan siyasar yanzu masu rawa da bazarsa suna ɗorawa daga inda ya tsaya wajen gwagwarmayar ƙwato talakawa 'yancin?
Dukkanin waɗanda suka yi gwagwarmaya da shi, wanda suka tumbatsa, suka shahara, suka tara kuɗi, mahaukatan kuɗi, har ya zuwa yanzu waye ya wuce shi a tarihi wanda Allah ya kafa masa? Ga sunan waɗanda aka kafa, wanda suka jagoranta aka yi, kuma ba salin alin ba sai da aka yi gumurzu, aka kai ruwa rana.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rawin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Wannan rana ne al'ummar Najeriya suka wayi gari da ganin wani labari da ya ɗaga musu hankali na wani bincike da wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bin diddigin kasafin kuɗi a ƙasashen Afirka ta fitar, na cewa an cusa sabbin ayyukan da ya haifar da ƙarin kaso 12 cikin 100 a kasafin Najeriya na shekarar 2025. Ƙungiyar ta Budget IT ta ƙara da cewa ta bankaɗo Majalisar Dokokin ta ƙasa ta shigar da ayyuka 11,122 da kuɗaɗensu ya kai naira tiriliyan 6.93 a cikin kasafin. Ko da yake ba wannan ne karon farko da aka taɓa samun labarin cushe a Najeriya ba. Domin kuwa an taɓa samun irin haka a shekarar 2016 wacce ake zargin samun cushen da ya kai naira biliyan 481. Wanda shugaban kwamitin kasafi na majalisar wakilai Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya yi zargin shugaban majalisar Honorable Yakubu Dogara da wasu shugabanni da hannu a ciki. Sai kuma shekarar 2017 da aka zargi wasu 'yan majalisa da ƙara kuɗaɗe cikin wasu ayyukan mazaɓu da ake kira da Constituency Project. Haka zalika a shekarar 2021 wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Turaka sun yi zargin cushe a cikin ayyukan da ake bawa kamfanonin da ba su da rijista ko kuma waɗanda ba su da ƙwarewa. Bugu da ƙari ma a shekarar 2024 an samu ƙorafe-ƙorafe daga wasu 'yan majalisa da masu lura da harkokin kuɗi ke cewa an ƙara ayyuka ko kuɗaɗen da ba a tattauna su a cikin kasafin da aka gabatar ba. Ganin yawaitar samun rahotannin cushe da ake yawan yi a kusan dukkanin shekara ya sa muka tuntuɓi Dr. Abdulsalam Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye a kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma ta PDAC, domin jin shin ko akwai wani abu da 'yan majalisar suka taka na doka da yasa ake yawan samun su da yin cushe a cikin kasafi.
Mu sani cewa duk majalisa a duk duniya, to 'yan majalisu aikinsu guda uku ne. Su yi doka, na biyu su wakilci, na uku su bibiya. To a wajen yin doka a nan kasafin kuɗi ya shigo, domin kasafin kuɗi doka ne, kuma doka ce ta ba da dama shugaban ƙasa ko gwamna ya kawo kasafin kuɗi gaban majalisa, su yi taza da tsifa ayyukan da suke ganin ba a saka ba, matuƙar buƙatun al'umma ne su saka su.
Wanda aka saka suke ganin bai dace ba, doka ta ba su dama dukkanin wani gyara da ya kamata a ce su yi wannan gyaran. Ni a wajena babban mai matsala idan aka ce majalisa sun yi cushen ayyuka, to gwamna ne ko shugaban ƙasa. Domin abin da doka ta baka dama a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, duk sanda majalisa ta gama gyare-gyaren kasafin kuɗi ta da maka da shi, to abin da ake buƙata idan kana da wani abu da bai maka ba, to kada ka sa hannu ka fito da gyare-gyaren ka sake mayarwa majalisa. Amma matuƙar ka saka hannu, wannan abin ya zama doka. Shi yasa ni abin da ya fi damuna, shin waɗannan ayyukan da aka saka, kuɗaɗensu da aka saka, an sa shi ne bisa doka? In an yi wannan fa ni'ima, 'yan majalisar su tabbatar da cewa waɗannan ayyukan sama da 11,100 da wani abu, su tabbatar da cewa an aiwatar da su don ci gaban Najeriya, don kawo wa al'ummar Najeriya sauƙi da raɗaɗin rayuwa. Saboda haka ina sake faɗa, ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne in majalisa suka shigo da waɗansu ayyuka, domin dama in shugaban ƙasa ko gwamna ya kasafin kuɗi, gabansa ake kaiwa su gyare-gyare. Saboda haka mu mai da hankali wajen bibiya da tilastawa 'yan majalisun su tabbatar da cewa an aiwatar da waɗannan ayyuka, mu kuma mu tabbatar da cewa kuɗin da aka saka bai wuce hankali ba.
Dr. Abdulsalam Kani, 'yan malami a kwalejin Sa'adatu Rimi a nan Kano kenan. Sai dai a yayin da ake wannan cece kuce dangane da batun faɗin da ake zargin 'yan majalisu da yi, ita kuwa cibiyar siyasa da ke Mambayya a nan Kano, taron addu'ar cika shekaru 40 da rasuwar Malam Aminu Kano ta yi kamar kowace shekara don tunawa da irin gudunmawar da ya bayar a siyasar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A yayin da yake gabatar da jawabinsa, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana wasu daga cikin irin nagartar da Malam Aminu Kano yake da ita wacce ya kamata a ce 'yan siyasar yanzu sun koya daga gare shi.
Dukkanin waɗanda suka yi gwagwarmaya da shi, wanda suka tumbatsa, suka shahara, suka tara kuɗi, mahaukatan kuɗi, har ya zuwa yanzu waye ya wuce shi a tarihi wanda Allah ya kafa masa? Ayyuka na alkhairi ga sunan waɗanda aka kafa, wanda suka jagoranta aka yi, kuma ba salin alin ba, sai da aka yi gumurzu, aka kai ruwa rana. Wani zai shiga rediyo ya ce siyasar Kano sai Kano, me da ita haka rayuwar su Malam Aminu Kano, shuhura ta Kano da ɗaukaka ta Kano ta siyasa. Su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa da rahama, kana son su ba ka son su sai ka cira musu hula. Wannan bawan Allah, dukan wanda suka zo yau ɗin nan, wanda suke ta yi jiddin, duk sanda aka abin nan za a yi masa addu'a, ƙasa ta ci moriyarsa. Allah wale na cewa wallahi ƙasa ta yaba ma, makiya ko sharri suke ma, amma Allah ya taya ma. Nan ɗin nan dai nan ce mabuga idanun ruwa na wannan alkhairai da aka yi ta samarwa, da ba mutane dama su yi karatun addini ta hanya mafi sauƙi. Shi ma wannan ba su mulkalau salin alaka ci wannan ribar, sai da aka yi gumurzu, sai da aka kai ruwa rana. Yanzu magana ce ta duk Najeriya, kowa yana cin moriya.
Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan. Idan kuma muka koma kan batun masu yabo, Salisu Dan Bacirawa Kawaji ne ke yabawa irin ƙoƙarin da wakilin Ungwaggo da Minjibir a majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili bisa irin ayyukan da yake yi wa al'ummarsa.
Yanzu haka a garin Gayawa ina tabbatar maka akwai sololi guda uku da aka saka, wanda wannan sololin suna nan suna amfani, mutane suna amfana, suna ganin haske, suna jin daɗi. Akwai sola da aka sa a garin Gayawa ciki da wajenta, still akwai sola da aka sa a garin Rimin Kebe, nan ma mutane suna nan suna ganin haske. Akwai sola da aka sa a kasuwar Gayawa, nan ma mutane a dare ma suna kasuwancin su. Da haka mai girma dan majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili, Allah saka maka da alkhairi. A ci gaba da aikace aikace da ake word by word, akwai zango, nan ma an gina asibiti a dan tamashe. Wannan asibitin ko yanzu ka je ina tabbatar ma za ga likita likita zai ganka. Sannan abu na biyu, akwai gina sakandare sabuwa da aka yi a Rimin Kebe, nan ma wannan makarantar an gama, mutane an buɗe da suna suna amfana wannan makarantar tasu. Akwai gina block da aka yi a garin Rimin Kebe, nan ma wannan block din an gama da shi, mutanen zango suna nan suna amfanar wannan aikin. Shine abin da muke gaya mutane, in ka zaɓi Sani Adamu Wakili to da izinin Allah ba za ka yi da na sani ba.
Kana ganin su mutanen Gayawa sola suke buƙata ba hanya ba, duba da cewar da wahala ake shiga cikin wannan unguwa kuma a fito?
Ka san aikin mai girma dan majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili Aiki ne a sannu a sannu, yanzu ba an musa musu wuta ciki da waje ba, to in Allah da titin su ma yana nan zuwa. Ina sa ran wannan satin ko satin gaba wannan gayawar tana daga cikin titin da za a yi mata aiki da izinin Allah. Wannan sana'a da mukili da izinin Allah zai musu wannan. Yanzu ka shigo garin Ungogo, ai sola aka samu su ciki da waje, wanda yanda ka haska garin Ungogo da sola da haske, alfarma annabi Allah ya haska tafiyar ka, Allah ya shiga lamarin kai dafa maka. 2027 ta girman mutum a APC, in dai kashe Ungogo da Mujirba ya nemi kujerar Sani, to ya faɗi tun 15 rana.
Ba wai iya Salisu Dan Bacirawa Kawaji kaɗai ba, su ma al'ummar mazaɓar Jakara a ƙaramar hukumar Birni. Ta bakin Balarabe BIP cewa suke yi dole ne su yaba wakilin su na majalisar tarayya Honorable Sagir Koki bisa irin kaɓakin arzikin da yake juye musu na tallafin kuɗaɗe ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Kwankwasiyya Unity Forum Kano Municipal, wacce Honorable Munzali Abubakar Dambazau yake jagoranta.
Ina mai matuƙar godiya ga ɗan majalisar mu na tarayya Alhaji Sagir Koki, ɗan majalisa da abin da muke nema yi mana kuma ma yana ma kan yi. Wannan taken da ake gwamna, to Alhaji Sagiri shi ma ya cika gwarzo, kuma wannan ma ba shi kenan ba. Sannan abu na biyu, ina miƙa godiya ta ga mai gidana Alhaji Munzali Dambazau, dan ba zan ce abokina ba, dan mai gidana ne wallahi. Akwai ɗan takarar ɗan majalisar jiha shine Alhaji Ɗan Dawaki na da fatan in Allah ya yarda wannan kujera za ta tabbata a gare shi. Wannan rana ce ta farin ciki sosai sosai. Mu dama burinmu ba wai kan kanmu ba, mu al'umma muke so a yi wa. Shi yasa duk abin da zaka ga mun je kawai za mu ce al'ummar mu. Waɗannan mutane da kuka ga mun janyo su mun kawo su wajen nan aka tallafa musu, magoya baya ne tun farko, tun 99 ake yaƙi da su. Ni dai ka gani a siyasa ne ba a taɓa mun komai ba. Allah da wannan ƙungiya ta mu ta fito ne domin me? Dan ta tallafa wa kowa da kowa a cikin municipal ɗinmu. Insha Allah kowa da kowa zai ji daɗi.
Da kalaman na Balaraba BIP ne za mu tsallaka ƙaramar hukumar Ungogo cikin gidan jam'iyyar PDP, inda a can ma muka tsinkayi Sule Musa Kadawa na bayyana godiyarsa ga Allah bisa saka a sanata Malam Ibrahim Shekarau cikin dattawan jam'iyyar PDP a matakin ƙasa, wanda ya ce hakan ka iya kawo wa jam'iyyar PDP nasara.
Kuma muna taya murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mai girma zababben gwamnan jihar Kano sau biyu, sanatan Kano ta tsakiya kuma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, matsayin dattijan jam'iyyar PDP waɗanda ake za a zauna a kasa an raba tare da su a wannan jam'iyya ta mai albarka ta PDP. Ina masa murna da ya zama ɗaya daga cikin 'yan kwamitin dattawa na wannan jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Kuma muna fatan yadda Allah ya bashi wannan kujera ya sa jam'iyyar PDP ta sake kafa gwamnati a ƙasar nan daga sama har ƙas. Muna fatan alheri kuma muna da jaddada goyon bayan mu a matsayin mu na 'yan ƙaramin hukumar Ungogo ga mai girma Sardaunan Kano. Da fatan Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya masa jagoranci a wannan makami da Allah ya bashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da alama wannan fata da Sule Musa Kadawa yake da shi na ganin jam'iyyar PDP ta dawo da karsashinta yana iya tabbata. Domin kuwa shi kansa shugaban PDP na jihar Kano Honorable Yusuf Ado Kibiya na ƙara baiwa magoya baya tabbacin hakan a nan gaba kaɗan.
Za a kawo tsare-tsare masu amfani a jam'iyyar PDP, tsare-tsare da za su taimaka wa wannan jam'iyya tamu, tsare-tsare da za su tabbatar an samu mutane na gari, mutane wanda al'umma suka yarda da su domin tafi da jagorancin wannan jam'iyya tamu. Alhamdulillahi, mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya zama ɗaya daga cikin memba na kwamitin amintattu da wannan jam'iyya. Dalilin wannan ku shine da farin ciki shine yana ɗaya daga cikin wanda za su zauna a riƙa tattaunawa a ƙasa domin tabbatar da tsare-tsaren jam'iyyar PDP ya tafi a inda ya kamata. To kaga ba wata shakka a nan mun samu babban wakili, kuma duk ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano ya san yanzu yana da gata wa tafi da jam'iyyar PDP ta ƙasa. Kuma wannan abu ba ƙaramin al'amari ne mai amfani, abu ne mai kyau, kuma muna da tabbacin cewar Malam Ibrahim Shekarau zai tabbatar cewar an yi adalci. Kudurar da muka yi a Kano kaga ya tafi ƙasa kenan. Alhamdulillah, muna godiya, kuma muna godiya 'yan jam'iyya da suke ta nuna murnar su da kuma godiya ga abin da aka yi. To muna tabbatar wa 'yan jam'iyya wannan masu mun taɓa ne, za mu ci gaba da tabbatar da abubuwa an yi su kan wato doron tsarin gaskiya da amana da kuma yadda al'amura za su tafi, musamman na jagorancin harkar al'umma, musamman jam'iyyar PDP. Jam'iyya ai faɗi gare ta, haka kamar gwamnati ne, akwai abubuwa da yawa da za su bijiro, kuma za mu tabbatar cewar mun tabbatar rabo ko kaso na Kano ya zo hannunmu.
Honorable Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano kenan. Da wannan kuma bari shirin ya koma kan batun sato kasa katsin da take faruwa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da kuma magoya bayan sanata Kawu Sumaila, wanda kura irin ta siyasa ta tarniki a tsakaninsu tun bayan raba gari da suka yi da juna. Har ma kawo yanzu ana iya cewa an shiga 'yar nuna-nunan yatsa tsakani tare da cin alwashin shatile kafafun juna a lokacin zaɓe.
Ko da yake wasu daga cikin al'ummar Kano ta Kudun a kullum na ikirarin cewa gwamnatin Kwankwasiyar bata taɓa cin Kano ta Kudu ba har sai lokacin da Sanata Kawun da wasu jigajigai a yankin suka shigo cikin tafiyar su. Ikirarin da bisa dukkanin alamu kwamishinan bibiya ayyuka da gwamnatin jihar Kano Honorable Nura Iro Ma'aji Sumaila ke cewa babu kamshin gaskiya a cikinsa.
Wannan ba wai yana nufin ya rage mana magoya baya a Kano ta Kudu ba. An ka je ka duba alƙaluma da na zaɓe da za ka gane da kanka karuwa muka yi ko raguwa muka yi. Ita tafiya ta Kwankwasiya tafiya ce dama da bata wani tsallaka titi baya damunta kwata-kwata. Hasali ma mafi akasarin masu tsallaka nan mota ce take buge su a ƙoƙarin su na su tsallaka.
Yanzu ku rasa sanata guda da 'yan majalisun tarayya ku ce ba kwa jin ko gezo?
Ai albishir da girma sanata His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso burinsa shine ya ɗaga mutumin da ake ganin sa masinja ya zama chief executive. Ba wanda ba za mu iya ɗaga mu nuna shi gobe ya zama sanata ba cikin yardar Allah a wannan yanki. Duk wanda kaga ya ci zaɓe ta ƙarƙashin tutar Kwankwasiya, wannan tagomashin ya samu na mai girma sanata His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Lokacin zaɓen yana zuwa, mun kusa shiga gangare, za ka gani.
Fito fa daga ƙaramar hukumar Sumaila, Kawu ya fito daga wannan guri, kana so ka ce wai kun fi ƙarfinsa kenan?
A ƙwarai da gaske, a baya ma ai mun taɓa ka da shi a 2019 ma mun ka da shi a mazaɓar Sumaila. So yanzu ai siyasa ce, al'umma ce ta ƙaramar hukumar Sumaila za su duba, za kuma su yi alƙalanci.
Da ba kwa iya cin wannan yanki na Kano ta Kudu sai da kuka rabu da farin jinin su kamar yadda suke ambata.
Ya gaya maka, ka je ka duba ƙuri'ar Kwankwasiya gabaki ɗaya tun daga 2011 bata taɓa ƙasa ba. Kama fito ka ɓata lokaci ka ce za ka ja da tafiya irin ta Kwankwasiya. Ina ga tis either ko na ɗan siyasa bai yi karatun da ya dace ba, ko kuma ganganci ya ce zai yi, wanda kuma zai ga sakamakon ganganci.
Sai dai kuma yayin da Honorable Nura Ma'aji Sumaila ke wancan batu ga mayar mata 'yan asalin Sumaila mazauna garin Kwankwaso suka bayyana ficewar su daga tsarin tafiyar Kwankwasiya tare da rungumar tafiyar Sanata Kawu Sumaila a cikin jam'iyyar APC ta hannun Honorable Umar Merayis, kamar yadda ya tabbatar da hakan da bakinsa.
Yau dai ga su mata ne, mata ne 'yan musulun Sumaila mazauna cikin garin Kwankwaso, wanda aure ne ya kawo su, gasu sun hayayyafa sun yaya. Amma yau wane tudu wane gangare kuka gayyace ni kuka ce me? Kun bar me? Kun daina me? To kun ji sun bar Kwankwasiya. To a dalilin wa? Wa kuka bi? Kuna nufin kun koma gidan Baba Ganduje da Kawu Sumaila? To wata matsala kuka samu a cikin Kwankwaso? Ba ku da ruwa a garin la? To naga kun kuka kowa ejen a baya. Kun koma kowa kwanji? A Kwankwaso ba ruwa. Kuma kowa kwanji. To wannan da yadda Allah kamar zan je gaban Kawu Sumaila ne muku alkawari. Gaba da gaba zan je in gaya Kawu. Kawu Sumaila zai zo ya gina muku katafariyar rijiya da mai hasken rana a wannan cikin gari na Kwankwaso.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Umar Mai Rayis, ita ma Hajiya Asma'u, shugabar matan da suka rungumi tafiyar Waraka ta Sanata Kawu Sumaila, ta karɓa abin magana tare da tabbatar da ficewar tasu baki ɗaya.
Ba ma tafiyar Kwankwasa, ba ma tafiyar Kwankwasiya, saboda wahalar da muke sha, ba ruwa ba wuta, ‘'ya'ya makaranta suna shan wahala, ba komai ba kowa. Mun bi mai girma Waraka tare da Kwankwas, tare da Ganduje, mun bar Kwankwasiya, mun bi Kawu Waraka. Kawu, muna roƙonka ka zo wannan gari na Kwankwasiya, ka buɗe mu, ka mana ruwan famfo, saka mana sola, ‘'ya'yanmu su huta da ibar ruwa, mu ma mu huta, saboda mu samu su samu. APC, APC, Kano ta Kudu. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ba da nasara, Allah ya wuce mana gaba.
Da kalaman na Hajiya Asma'u ne za mu ƙarasa ƙaramar hukumar Doguwa, inda muka jiyo Abdulmumin Baraboji na yin wani martani ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar su Honorable Ali Abdu bisa wasu kalamai marasa daɗi da ya ce ya yi wa jagoran su Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Ai ban yi mamaki da abin da Ala'udu ya faɗa ba. Wallahi tallahi ina karanta maka. Amma ita wannan ba abin mamaki ba ne, siyasa ta gaji wannan. In ma bai yi wannan ba ma Allah ma ya tambaye shi. Saboda tun farko ba wanda ya fara nuna masa me halaccin siyasa. Kwamishina Ba irin wulakancin da bai masa ba. Masa'udu ya ɗauko shi, ba irin wulakancin da bai ma Masa'udu ba. Sannan kuma Haruna Ali ya ɗauko shi, ba irin wulakancin da bai ma Haruna Ali ba. Wada Audu ya ɗauko shi, ba irin wulakancin da bai masa ba. To saboda haka kai ma Alhassan din ya maka wannan ba wani damuwa bane. Kuma ai dama mun gaya maka, mun zo kawo duro kana kuka kana ci shine ciyaman din karamar kuma. Mu sojojinka mu ce ba mu yarda da shi ba, amanan ka zai ci kace kai shi dan amana ne. To ga irin amanan da ya maka. Kuma kai Al'audu da kake cewa wai a haɗa a dogo a haɗu a tagwaye, kuma ai kai baka san waye Kwankwasa ba. Yadda Alhassan din ya fito da kai ya ce kai ne ciyaman, ko ka manta da irin wannan ne? Alhassan ba tsaran ka bane, ni ne tsaran ka. Siyasan da har yanzu a gidan a siyasa magana firamare, wallahi alkai dan ayayi ne a siyasa. Kai ma ka san waye ne. Mu ne za mu ɗauki kuɗin mu mu ɗora mu kare mutuncin Alhassan. Doguwan kama da kake gada da ita cikin garin doguwan, kana ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, kai dai mu zo mu taro ka mu shiga da kai a wannan harka irin ta siyasa. Ka san abin da kake yi. A 'yan siyasa 'yan ANPP na ƙaramar hukumar Doguwa akwai masu mutunci.
Sai dai a yayin da Abdulmumin Baraboji daga jam'iyyar APC ke tsaka da yin wancan martani, muka ji Adamu Fagalgaya shi ma na miƙa irin nasa martanin a dalilin taɓa shugabanninsa da ya ce wani ɗan siyasa ya yi.
Akan jagororinmu na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, Abba Gida Gida, su mai girma jagora Alhaji na Goda, mutanen nan kwana kwanan nan suka zo suka empowerment a Coronation Hall, suka zo suka sa sunan yan media, wanda kai ɗinnan an sa sunan ka a cikin wa'inda aka ba 200,000 a lokacin nan. Lokacin da kafin a baka wannan kuɗin yawo kake da wani kuɗaɗɗen yadi. Saboda haka ina gaya maka mu ne daidai da kai a siyasance. Saboda haka ina mai tabbatar maka Habibu Sadan Makwarari, kai ni na san lokacin da kake zuwa gurin Alhaji na Goda ya ɗauki 1,000 1,000 ya baka.
Dama siyasar gori kuke yi?
Ba magana siyasar gori ce, magana ce ta gaskiya. Mutanen nan ina mai tabbatar maka Habibu Sadan Makwarari nan ni da shi abun kunya, ni da shi a bakin express. Shi fa a yanzu fa yana cikin masifa, yana cikin tashin hankali. Tun da yake bin Kawu Sumaila bai taba samun abin da ya samu a ƙarshen jagorancin sa Alhaji na Goda da gwamnatin jihar Kano, jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma yau wai kai kake zuwa kake tafka tafka, kake ga tsarin magana. Mu ne daidai da kai a siyasance, kuma wallahi idan ka ce kula za mu ce tas tas tas.
Dan ya fito ya faɗi wani abin wanda yake ganin a gyara shine kuma za ku ga laifinsa.
Ai ba magana gyara bane, lokacin da yake ciki mai isa bai faɗa haka ba sai yanzu da ya zo wancan sanatan dan bakara. To muna mai tabbatar maka ba ma kai ba Kawu Sumaila, muna mai tabbatar maka cewa mu a Kano ta Kudu ba ma yin ka, kuma ba za mu yi ka ba, kuma duk Kano ta Kudu kuma ba za ka ƙara kuma ba. Kuma kai Habibu Sadan Makwarari, na rantse da girman Allah, idan ka shirya mu shirya, idan ma baka shirya ba mu mun shirya.
Da kalaman na Adamu Fagalgayar ne za mu karkare shirin da kalaman Awal ɗan wanzan ƙofar Dawanau, wanda ya zo da mamakinsa bisa jin wasu kalamai da ya ce wani ɗan siyasa na yawan yi na cewa gwamnatin ta Kwankwasiya ba ta tsinana wa Kanawa aikin komai ba a shekara 2 da ta kwashe akan karagar mulki.
Ya manta su a lokacinsu na gwamnatin yanke-yanke, gwamnatin da ta kawo rashin ci gaba a jihar Kano. Wai duk ya manta abubuwan da suka yi a gwamnatin. Wai sai an ke magana cewa wai wani gwamnati ta mai girma salihin gwamna wai bata komai ba. To in baka sani faɗa maka iya abubuwan da take kawai na wannan tarbi da ake sawa a duk junction junction, iya kawai wannan mutanen jihar Kano suna godiya, suna son barka. Sannan kuma ka Ka ɗauko ɓangaren ilimi, mai girma gwamna gashi na yan makarantu da suna yawo a ƙasa, yanzu ga baka ko ina kaje ga motoci nan ana ɗaukar su ana kawo su gidaje, ana daga gidajen su ana ɗaukar su a kasu makaranta.
ɗauko kadai ne aiki kenan.
Sannan kuma in ka zo ɓangaren ruwan shan nan, shi ma mai girma gwamna ya ce a ƙara jira saura iris maganar ruwan sha a jihar Kano ta zo ƙarshen Allah ya da matsalar ruwa.
Tun ɗaukan 'yan makaranta da kake magana, ai motocin an ce na baya ne, ba wai wannan gwamnatin ce ta saya su ba ko?
Kai ka ga haka, mu wannan motar da muke gani daman can Kwankwaso lokacin sa akwai su dama can, ba lokacin wannan gwamnati da ta shuɗe bane ba. Tun a wancan lokacin namu nan Kwankwaso akwai wancan nan, kuma yanzu gwamna ya ƙara sabunta wasu domin a ɗauke ɗaliban nan a kasu cikin kwanciyar hankali. Yanzu kuma aikin da kake mai gwamna na gyara titina da kake yi, ka ci gaba da yi, aiki yana kyau, mutanen Kano suna zama ka suna godiya. Titina ga su nan ko ina jihar Kano, ko ina yana dawa sabo. In ka tafi gungun bai ma titi gashi na babu shi, yanzu an samar da shi. In ka tafi dan neshe shi ma titi gashi na
An samar da shi ko ana ƙoƙarin samarwa?
Me ai duk ɗaya ne, an samar da shi, ai aikin kenan ana yi, za a samar da shi nan ba jima ba. In ka tafi dan ne shi ma da wancan gwamnatin kamar gaske ta ki ta shayar da mutane a wajen, tun mutanen suna shan wahala suna fannin fannin. Yanzu gashi mai gina gwamna salihin gwamna ya ce a wani aikin a cigaba da yin sa.
Awwal ɗan wanzan ƙofar Dawanau ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ƙaramar hukumar Dala kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhati da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi ɗan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.